Ga takaitattun labarai daga Dala 360.
Snow Music Studio.
Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta rufe gidajen gala da ke jihar. Wannan na zuwa ne biyo bayan wata ganawa da shugaban hukumar ya yi da jagororin ƙungiyar masu gidajen gala da ke jihar a ofishinsa. Hukumar ta ɗauki matakin ne a shirye-shiryenta na tunkarar watan azumin Ramadan. A cewar shugaban hukumar Abba El Mustapha, dokar za ta fara aiki ne daga ranar Lahadi har zuwa 1 ga watan Shawwal, wato ranar bikin ƙaramar sallah. Kwamitin hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda PCRC ya zaɓi sabbin shugabannin gudanarwa da za su jagoranci kwamitin a jihar Adamawa. Da yake jawabi a bikin rantsar da sabbin shugabannin Ayola, shugaban kwamitin na ƙasa Mogaji Ibrahim Olaniyan ya nemi shugabannin da su yi aiki tuƙuru ta yadda jihar za ta zama abin koyi ga sauran jihohi. Shugaban Bayo ya bayyana cewa a yayin ziyararsa a ƙasar Sin, yadda mutane suke yi wa kansu iyaka ya burge shi sosai. A ganinsa wannan ita ce alamar ƙoƙarin neman ci gaba. Shugaban kwastam na ƙasa Bashir Adewale Adeniyi ya ce hukumar za ta mayar wa 'yan kasuwa da ta ƙwace abincin da suka shigo da shi kayan nasu. Adeni ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya ba da umarnin domin ba wa 'yan kasuwan damar shigar da kayan nasu da kuma sayarwa a kasuwa. Sai dai ya ce sharaɗin mayarwa 'yan kasuwan kayan abincin shine za su sayarwa 'yan Najeriya, ba ɓoyewa za su yi ba. Shugaban Saliyo na son koyon fasahohin Sin na zamanantar da ƙasa. Yayin da shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio yake hira da wakilin babban gidan rediyo da talabijin na ƙasar Sin wato CMG a kwanakin baya, ya bayyana cewa ƙasar Saliyo tana son koyon fasahohin Sin da fahimtar basirar Sin ta samun ci gaba cikin sauri. Ƙarshen takaitattun labaran kenan.
Snow Music Studio.
Za ku iya tuntuɓar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma shafinmu na Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Aikin banza harara a duhu, karin maganar mu ta yau Litinin kenan. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wadda ya tattara kuma ya tace labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ne ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Muhammad Tasiu Kasim nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.